To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun wani shehin ɗariƙa ya sake yin katoɓara, inda ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, ya ce lallai shi ne Annabi Isa, kuma yanzu ya dawo, sannan kuma shi ne Mahadi. Wannan iƙirari da wannan bawan Allah ya yi, lallai kowa ya san ba ƙaramin saɓo ne ya tafka ba, wanda idan da ce yau Najeriya ƙasar nan tamu tana aiki da shari'ar Musulunci 100%, to lallai wannan bawan Allah da shi ma dole a kai shi kwamitin shura domin a yi mishi tsiye. Lallai a tara shi da manyan malamai ya kawo hujjojinsa wanda suka tabbatar da cewar abin da ya faɗa haka gaskiya ne. Idan kuma aka yi mishi tsiye aka tabbatar abin da wannan bawan Allah yake faɗa ƙarya ne, to kaga take yanke sai a yi mishi irin na ƙasar Saudiya, a fille mishi kai. Duk da da dama wasu suna ganin laifin ƙasar Saudiya akan hukunta masu laifi irin wannan, to amma kuma lallai abin da suke yi kuma shine daidai, kuma shine ya kamata a dinga yi ma musulmai masu irin kwaɓa irin wannan, suna fakewa da sunan addini su ce lallai su annabawan Allah ne ko kuma Mahadi. Domin duk wanda ya ƙirarin cewar shi annabin Allah ne a wannan lokaci, baccin an Allah ya tabbatar da cewar babu wani annabin Allah a wannan lokaci, kuma Annabi Isa an tabbatar da cewar lokacin zuwan sa bai ba, domin dama kafin Annabi Isa ya bayyana akwai wasu abubuwa wanda za su fara bayyana, daga nan shi kuma sai ya bayyana. To amma kuma yanzu ana sa wa mutane da dama wanda ma kafin wannan bawan Allah ya fito ya wannan ikirarin, lalle hatta a ƙasashen waje akwai wanda ake samu suna fitowa suna yin wannan ikirarin cewa lalle su Annabi Isa ne ko kuma su Mahadi ne, wanda kuma wani lokaci idan malamai sun yi bincike a kansu an tattauna da su sai a fahimci cewar kawai ƙarya suke yi, suna neman wani ɗaukaka ne na duniya yasa suka ce haka. Kuma irin waɗannan munafukai ba wai tun a wannan zamanin ba, a'a, tun zamanin annabawan Allah lalle akan same su waɗanda suke fitowa domin su ɓata ma annabin Allah suna. To kuma kaga har yanzu akwai jikokinsu lalle suna nan a bayan ƙasa masu zuwa kawai su ƙarya don suna neman wani abu a hannun mutane. Ko da wani lokaci su dai ɗan Najeriya za ka ga duk wani abu da zai jefa shi cikin matsala za ka ga shi yake yi, kuma ya san wannan abu lallai ba mai kyau ne ba, haka nan zai zo ci gaba da aikata shi. A ƙarshe kuma har sai lokaci ya ƙure mishi, an riga an kama shi, sannan kuma ya zo ya zuru zuru ya dinga cewa lallai abin da ya kuskure ne, wanda kuma dama ai ya riga ya san kuskure ne ya fito ya aikata. Domin irin wannan ikirarin da wannan malamin ɗariƙa ya yi, an sha samun malaman ɗariƙa da irin wannan katobara. To shi yasa yanzu kuke ganin su kansu yanzu kwamitin shura suke so wancan babban malami mai raƙumi wanda ake kira da Sheikh Alkarnawi, lalle akwai kalamai da dama wanda ya yi su, kowa san cewa wa'annan kalaman son zuciya ne. To lalle ya kamata lalle shi kanshi kwamitin shura ta gayyace shi ɗin kamar yadda suka ɗauki alƙawari, lalle domin ya zo ya bada amsan tambayoyi. Idan ko bai bada wannan amsan tambayoyi daidai ba, to lalle a kai shi can inda aka kai babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, a haɗa su guri ɗaya sai a ci gaba da tsare su, tunda sun tabbatar da cewa abin da suke lalle ba daidai ne ba. Amma kuma tun kafin a musu wannan tsiye sun ki fitowa su ba da haƙuri, tunda shi kanshi yanzu shi Alkarnawi duk irin waɗannan abubuwan da ake faɗa kansa yana jifa, amma ya fito ya ba da haƙuri ya nuna cewa lalle ya yi kuskure tun kafin a mishi wancan tsiye, lalle bai nuna ya kuskuren nan ba. A ƙarkenta yanzu sai an zo an titsiye shi, sannan kuma ya nuna cewa wannan abin kuskure yayi, a yi mishi afuwa, wanda kuma kaga babu ta yadda za a yi mishi afuwa, lalle sai an riga an hukunta shi. Domin shi kanshi Abdul Jabbar Nasiru Kabara lokacin da kafin gwamnati ta tsiye shi haka ya ga dinga fitowa cewa lalle ko Ibn Taymiyyah ne ya dawo lalle za su yi zaman muƙabala tare da shi. To sai gashi kuma Ibn Taymiyyah bai nan, ƴaƴan shi ba su nan, jikokin shi ma ba su nan, jikokin jikokinsa ne yanzu aka zo aka yi muƙabalar da shi, amma kuma a ƙarshe suka kunyata shi, inda dalilin haka kun ga ya ja mishi wannan ɗauri hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu haka yana nan tsare. Duk da wannan ɗauri da aka yi mishi dai, ‘yan uwansa da abokan arziki har yanzu ba su haƙura ba. Ko kwanan nan ma an samu ɗaya daga cikin ɗalibansa wanda ya fito ya yi ƙirarin cewa lalle sun ba gwamnatin Kano sati 2 lalle ta saki wannan babban malamin addini nasu, in ko ba ta sake shi ba lalle za su tada rigima a jihar Kano, kuma za su je su fasa gidan yaron kurma su ɗauko wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Dalilin wannan ikirari da wannan bawan Allah yayi, kuna ganin dalilin haka yasa lalle gwamnatin Kano ta ɗauke shi da Kano inda aka mai da shi Abuja. Yanzu aka yana can gidan yaron Abuja inda aka ci gaba da tsare shi, wanda kuma har yanzu lalle ba a bada belin shi ba kamar yadda ƴan uwansa suka buƙata. Inda kuma da ana ganin cewa lalle ita kanta wannan gwamnati ta Abba Gida Gida idan ta hau ana hangen cewa lalle za su saki wannan babban malamin addini, domin an ga cewa lalle ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara lalle sun haɗa kai suka zaɓi Abba Gida Gida. To amma sai gashi shi kanshi Abba Gida Gida tunda ya hau wannan mulki har yanzu Bai taɓa yin magana akan ya saki wancan babban malamin addini ba. Tabbacin shi ma yanzu a wannan mulki nashi lalle ƙoƙarin da yake shi ma ya kama wani babban malamin addini wanda ake kira da Sheikh Lau Triumph, inda ke ƙoƙarin shi ma kanshi ya kama shi ya daure shi, tunda lalle kun ga abin da yan dariƙa suka fito inda suka yi zanga-zanga a wannan lokaci, suka ce shi ma babban malamin addini Sheikh Lau Triumph suna zargin lalle ya batanci ga fiyayyen halitta, wanda dalilin haka shi ma har kwamitin shura sun gayyace shi, inda shi ma ya fito ce lalle ya kare duk kalaman da ya kuma ba kama shi aka daure shi ba. Amma duk da haka su yan ɗariƙu ba su yadda ba, har yanzu suna nan suna korafi akan cewa lallai in dai ba ɗaure wannan babban malamin addini ba, to sai dai shi wancan babban malamin addini wanda aka kama aka ɗaure, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, to lallai shi ma a sake shi, ba mai laifi ne ba, domin duk irin kalaman da suka yi lallai kalamai iri ɗaya. Amma kuma gwamnatin Kano lallai ta yi watsi da wannan magana nasu, kuma bata ƙara kula wannan magana nasu ba. Yanzu dai shi dai wannan malamin yanzu da aka sa a gaba, Sheikh Alkanawi, to kuma kaga shi ma yanzu ba a riga aka titse shi ba, ga kuma shi ma wani malami ya bullo da wani nashi salo, wanda kuma shi kanshi yanzu wannan malamin addinin na san dole karkenta shi ma yan izala su je su kai shi kara a gwamnatin Kano kamar yadda suka kai wancan babban malamin addini Sheikh Alkarnawi, domin shi ma lalle a tabbatar da cewa an kure shi, kuma wa'annan kalamai da ya zo ya faɗa lalle na da'awar annabta, kuma ya tabbatar cewa shi ba annabin Allah ne ba, to shi ma ya ba kanshi kariya. In kuma har bai ba kanshi kariya 100% ba, to dole fa yanda aka ɗaura wancan babban malamin addini lalle dole shi ma a ɗaure shi. Domin kuma irin wa'annan malaman mafi yawanci za ka ga sun bullowa ne a nan ƙasar tamu Najeriya, ba su cika bullo a ƙasar Saudiya ba, domin duk wanda ya kuskure ya irin wannan kuskure a ƙasar Saudiya, to lalle su ba su taɓa barin shi ba. Idan dai har aka tsare manyan malamai, aka yi bincike, aka tabbatar da abin da ya faɗa ƙarya ne, to su fa ba sa sanya take yanke kotu za ta yanke mutum hukuncin kisa take yanke kuma a fille kansa ba tare da sun tsoron shi ba ko sun saka sa. To amma mu na ƙasar Najeriya, ko da an yanke hukunci, mafi yawanci za a ga hukuncin banza ne, inda ba a iya kashewa, sai da kai ga gidan yari kai ta zama shekara da shekaru. Wani lokaci kuma ƙarshe wani gwamnati in ta hau ta zo ta yi maka afuwa, a sake ka, ka dawo ka ci gaba da rayuwa kamar yadda ka saba a da. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sheikh ya ce wai shi ne wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma shi kuma ne shi Al'imamu Mahdi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bishara cewa za su zo da ƙarshen zamani. So, abin da nake so in gane shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisai cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai soko ne. Cikin wani hadisi ya ce innahu nazilun, wani wuri kuma ya ce kama yanzilu Isa ibn Maryam. To shi shehun kuma ya soko ne ko da an haife shi? Inda an haife shi, to yaya zai fassara shi wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wasallam zai soko ne? Sannan kuma in ya soko zai tadda Imamu Mahdi, fa yaqulu amiruhumul Mahdi ta'al salli bina. Wato zai tadda wato Imamu Mahdi yana na ya riga shi duniya. Shi Imamu Mahdi ya ce ma Annabi Isa, zo ka ba mu sallah. Shi Imamu wato Annabi Isa ya ce mai a'a, ba zai ba da sallan ba. To shi kenan kaga mun samu mutane biyu na ga kenan, Annabi Isa da kuma Imamu Mahdi. Sannan kuma Imamu Mahdi ya riga ya shi Annabi Isa zuwa duniya. To farkon tambaya shine shi shehu an haife shi ne ko dai ya soko ne? Sannan kuma idan ya ba da wannan jawabi, shin ya za a yi a tara Imamu Mahdi da shi Annabi Isa cikin shi? Alhali kuwa ga hadisi yana cewa Imamu Mahdi ya ce ma Annabi Isa, zo ka ba mu sallah. Ta yaya wannan zai analyze wanne ba ya make shi ya bari make sense to wato mutane na?
Brilliant, brilliant. Dan uwa da ka kira from na ce Jordan kenan ko?
Daga Qatar.
Qatar, da Qatar. Mun gode, Allah saka maka da alheri. Kare a dibiya mu make sure kaman Sheikh ya samu tambayan nan duka cikakke. Sheikh, ina ce ka ji tambayan da yi maka. Eh, wai a yi mishi bayani. Bismillah.
Ya maka ni ce wani kuce kuce mun kai sahi ba shi ba ta karewa. Isan shi hito, Mahadin shi hito, shi kenan kaga an taushe shi na daga nasa haka na. Ni dai na ga muku, ni na ga mu duniya ni ne fa. Ni ne Isan kuma ni ne Mahadin. Ba ni ne gausan zamani. Dama cikakken zuhuri su yan faila sun san cikakken zuhuri gausan zamani. Duk wanda ce gausan zamani yake an san shi ne mai gadon wannan kujerar. Kuma sun san cewa shi ne ba abin da amma sai mai gyara fa. Shi ne mai gyara. Kuma shi Shobra ya faɗa. Wa yati masihu wa rijalu rijaluhu bidini Imam al-Hashimi yatadayyanu hunalika amma fa la shakka lan tara siwa arifin billahi wa shar'u mutaqanu.
Har inda yake ta waya ta mu Isa la takunu wilayatin du'arin ma taruhi wala hayru yudfanu. Shi Shehu haka yake faɗa. Annabi Isa yana zuwa, kuma in ya zo zai addini ne da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rijalu, duk inda su mazaje suke na kirki masu tsoron Allah, sai ka tsike cikin mutanen shi na saboda gyaron zukatansu. Sannan hunalika amal faila, sannan wannan lokacin ne faila za ta gama ko ina. Ba ka jin kwasa Shehu Ibrahim, ba ka jin kwasa Shehu Ibrahim. La shakka lan tara, ya ce ba kun ba ka samun kowa sai wa arifin, sai arifi masani Allah. Hali mai yake cikin yanzu. Sannan inda yake cewa waya tabu Isa la takunu walata, in annabi Isa zo to da bakin shi ne shikenan wilaya ta ƙare, babu wani waliyi wanda zai zo baya gare ya ce ya zo ga Allah ya aiko shami. A da bakin annabi Isa wilaya ta ƙare. To yanzu an zo da ce kuma shi ma an ce duniya ba ta tashi ko ta rage wuni ɗaya ne, ba ta tashi sai Allah ya aiko namiji, sunan shi sunana, sunan ma'aihin sunan ma'aihina, ko ba haka ba ne? Yau ga na zo na ce muku ni ne gausan zamani, sannan sunana Mustafa, Muhammadu Mustafa. Sunan ma'aihina na gaya muku Abubakar, laƙabi ne ba suna ba ne. Abubakar ainihin sunan shi Abdullahi, ainihin sunan Abubakar Abdullahi. Ni ga ni Muhammadu Mustafa, ga ma'aihina Abdullahi. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan duniya ba ta tashi ko ta rage wuni gudana sai ai wannan namijin ya hito. Mutane musu ba shi kai ka bai kamata ba. Gani na wada don haka in akwai wani da hito shahin to shi na nika saurara kawai, ni ba wani abu na hita na ce gausi nake. In akwai wani gausi shi hito shahin ta ƙare, babu wani magana.
Na'am.
Amma wanga kuce ce kuce mu kai swahe ba ta karewa.
Masha Allah, kuna sauraron mu.
Za a hisuwa.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Gausu Al Mustafa, kagan dan wanda ya kira daga Qatar, yayi wani magana wanda yake da very very tricky, kuma yana da very complicated. Wai ai akwai hadisin da manzon Allah ya ce wai Imamu Mahadin ya zo, sa'annan Annabi Isan ya zo. Wai wurin tsallama sun gamu, a shi Mahadin ya ce ma Annabi Isa, "Ba mu sallah." Annabi Isa kuma ya ce, "A'a, kai ka ci gaba ka ba mu sallah." Wani magana haka na. To wannan magana na nufi yana nuna cewa kaman Mahadin da Annabi Isan mutane biyu ne, ba mutum ɗaya ba ne, inda mun fahimci. Amma kai kana nufin kaman kai ne biyun duka. Ya za mu yi da wannan hadisin nan, ko dai hadisin nan da'ifu ne?
Mu ina sauraron su da Madin da Isa, ina sauraron su. Ni dai ga na haɗa muku nina, amma ina da na zuwa tashin kiyama ina sauraron su.